Da Allah ana ganewa? To kaji yadda aka haɗa nan shine ƙarin bayanin, dan wani zai ce, to ai malam an ce an hana sallah bayan la'asar. Eh, amma ga malamai da suka hada, ai annabi ba zai hana ba kuma a ce yana yi. Ina fata an gane. Sabon annabi suka fahimce yana yi, su ma suka ci gaba suna yi. Ummu Salama ma gashi ta aika aka yi mata tambaya, ita ma tana yi. An ga tana yi ne ta ce je kiki tambayo mun annabi don su ji hujja. Ko ba haka bane ko? An gane da kyau ko? Saboda haka sai malamai suka ce ya za a haɗa hadisan dan kowanne ya aiki. In ka ga rana za ta faɗi, dab da rana za ta faɗi, to an hana. Ina fata an gane. In ko ba daidai sanda rana za ta faɗi bane, ka iya yin sallah ta bayan la'asar din. Da Allah ana ganewa? Ka shiga masallaci ne, an gama sallar la'asar ne, ka iya yi. Allah ka datar da mu. Bulugul muna bi ma'ani al asma'il husna.
Ba hadisin na Bilal da yake cewa in yayi alwala sai ya samu sabunta ta sallah, amma bayan la'asar din kai alwala sai ka iya sabunta ta.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Kamar yace hadisin Bilalu da yace shi ai bai taɓa yin alwala ba sai ya sallar raka'a biyu. To ka gani, to shi ma din da ya ko shi din in dai sanda rana za ta faɗi ne kar kai kawai. Ka gane? Eh, idan kar ka ce to ai bari ɗau hadisin Bilal an ce duk sanda Allah yana sallah. To ko shi din ma an gane, in dai sanda rana za ta fito ne da sanda za ta faɗi, to kar kai. Amma in ba wannan ba, kowane lokaci ka iya yi. An kiyaye da kyau ko? Bulugul muna bi ma'ani al asma'il husna. Al-basiru suna na 31, sunan Allah al-basiru. Hujjarsa a Qur'ani laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiru. Ma'ana al-basiru huwa allazi ahada basaruhu, shine wanda ganin Allah ya kewaye bi jami'il mawjudati mala, gaba ɗayan samammu, fi alamil gaibi, a alam na buya, wa shahada, da alam na bayyane, da abin da yake boyayye ko yake bayyananne, an gane, idan Allah ya kewaye daga nan sa. Ma'ama khafiyat, duk inda wannan ainihin samamman ya ɓuya, au azharat au zaharat, duk inda ya bayyana, duk ɓuyansa duk bayyanarsa, Allah yana ganin sa. Wa mahama daqat au azumat, duk kankantarsa duk girmansa. Sabanin kai, sabanin dan adam, sabanin makhluki da bai isa ya ga wani abu dan kankani ba, bai isa ya ga wani abu da ya ɓuya ba. Yanzu abin da yake bayan masallacin nan ba kai saka gan shi ba. Muna cikin masallacin nan, duk abin da yake wajen masallacin nan ba mai sama gan shi ba. Shi Ubangiji subhanahu wataala shi saka ji an ce ma fi alamil ghaibi wa shahada. An gane, mu yanzu muna alamil ghaibi yanzu nan akan abubuwan da suke wajen mu, sai abin da yake cikin nan muke gani. Abin da yake boyayye da abin da yake bayyananne da abin da yake kato da abin da yake kankane, Allah madaukakin sarki yana ganin sa. Ash-shahidu, sunan Allah ash-shahidu. Wa kafa billahi shahida, hujjar sacin alqur'ani kenan. Ash-shahidu, ma'ana shahid huwa ar-raqibu, shine mai kula ala khalqihi, ga halittarsa. Shahida li nafsihi bil wahdaniyya, duk ina rayin ma'anar shahidu, ya shaida wa kansa da kadaita a karan kansa, shi da kansa ya shaida, ya ce shi kadai ne, babu wanda ya kama da shi, babu wanda ya tarayya da shi a komai nasa. Wal qiyamu bil qisti, ya shaida wa kansa shi kadai ne, ya tsaya da adalci. Wa ya shahadu bi sidqil mu'minina, shi kadai ne, yana cikin ma'anar shahidi. Allah yana shaidawa da gazgatawar da mu'minai suka yi, idza wahaduhu, idan suka kadaita shi. Allah ya shaida yayin da mu'minai suka yadda Allah shi kadai ne, ya yadda ya shaida, shi zai shaide mu ranar alkiyama. An gane, shine shahidun, shine mai shaidar mu, mun yadda shi kadai mu ne Allah madaukakin sarki. Wa ya shahadu li rusulihi wa malaikatihi, dina ƙarƙashin ma na shahidu. Shi Ubangiji shine zai shaidi annabawansa ranar alkiyama, shine zai shaidi mala'ikunsa sun yi aiki ranar alkiyama. Duk ina ƙarƙashin kalmar shahidu, yana kallon mu, dan yana zuwa da ma'anar shine ar-raqib din da kaza an ce ma ash-shahidu ar-raqib, ya zira ido yana kallon kowa. Ina fata an gane, shi zai wa duk mu'minai da suka yi shaida shi suka yadda shi kadai ne, shi zai musu shaida, shi zai wa annabawa shaida, shi zai wa mala'iku shaida. Shine ma'anar ash-shahidu. Ar-raqibu, hujjar sunan Ubangiji ar-raqibu a cikin Alqur'ani, inna Allaha kana alaikum raqiban. Ar-raqibu, ma'anar raqibu huwa al-muttali'u ala khalqihi, shine mai tsinkaye ga halittarsa, yana kallon mu. Wal muhsi alaihim a'malahum, shine mai kiyaye ayyukansu, shine ma'anar raqibu.
Fala tafutuhu laftatu nazirin, waigen mai waige shine laftatu, baya ainihin wato hararar da zaka yi, kibce da zaka yi na idanka, an gane, baya me, baya ainihin tsallake Ubangiji subhanahu wataala. Saboda kalmar raqibu, in kana son ka fahimci raqibu, suka ce wani sa'in ka kalli mage sanda ta yi dakon take so ta kama wani abin da take so ta kama, zaka ga idan ta ko kiftawa baya yi. To ai shine ma'ana kifta wannan da zaka yi, kif ɗin nan da zaka yi, wallahi ba zai kubuce wa Ubangiji ba, ya ga sanda kai kifcen nan, saboda tsabagen kulawa. La ilaha illallah, shine ma'anar raqibu. Wala faltata khadirin, faltatu, an gane, wani waige shi ma, wata harara, wani tunani, tunanin mai tunani, kaga kiftawan mai kiftawa na ido da tunanin mai tunani, yanzu zaka ji wul wani abu ya dan raso ma a zuciya, ko Allah ya san shi, ya gan shi, ya ga sanda ya gifta. An gane, fafat fafat, wawal wawal da zuciyarka take yi, idanka yake yi, kalli ido na da na kyakkyafta na kyakkyafta, Ubangiji duk yana kallon kowa. La ilaha illallah. Saboda kalmar me? Saboda kulawa, shine ma'anar raqibu, dako kawai an zara ma ido. Wannan sunaye idan kana nazarin su ka san ma'anarsu, zai wahala kai sabo, zai wahala kai sabo mana. Saboda to wanda ka san raqibu ne, yanzu karin aka wani mutum aka ajiye nan mai kula da kai, dan sanda mai kula da kai, aka baka da sakewa, an gane ko? To dan adam ma kenan fa, baka da sakewa saboda an sama ido. To ka ringa hararowa Ubangiji, laftata nazirin wala faltata hadirin ma, wai ga wani mai waige, an gane, kifta idan mai kiftawa, kifta zuciyarka, shi kuma waige na zuciya kenan, Ubangiji yana gani, ya sa mata ido, duk kuma na dukkan halittarsa gaba ɗaya. Alqaribu, sunan Ubangiji alqaribu. Qala Allah ta'ala, hujjata qur'ani, fastaghfiruhu in summa tubu ilayhi, ku ga ku nemi gafarar Allah, sannan ku tuba ku daina aikin da kuke yi zuwa ga Allah. Inna rabbi qaribun mujibun. Kaji ko? Alqaribu, me ma'anar qaribu? Qaribun bi ilmihi, shi Ubangiji shine makusanci ga bayinsa, amma ba da iliminsa da saninsa ake nufi, wa qudratihi, da ikonsa, li'ammati khalqihi, ga gaba ɗayan halittarsa. Allah ya san abin da muke ciki, yana kusa da mu da iliminsa da ikonsa, wa bi ludufihi, da ludufinsa, an gane, wa nusratihi, da taimakonsa, li ibadihi almu'minina, ga bayansa mu'minai. Ma'ana shi qurbu din kala biyu ne. Akwai qurbul amma, sai saka ya ce li'ammati khalqihi. Akwai kuma wani qurbin wanda wannan mu'mine sun shiga, kafirai sun shiga. Me ma'anan mu'mine sun shiga, kafirai sun shiga? Kowa Allah yana tare da shi, amma da iliminsa, yana ganinsa, ya san duk abin da yake ciki. Shine kusanci na ilimi ne. Sannan akwai wani kusanci hasa, shine ga muminai. Shi kuma wannan kusancin wani kusanci ne na dafawa muminai, na taimaka musu a duk inda mumini yake, Allah yana agaza masa. Kamar in yanzu gwamnati ta ce ai muna tare da ku, a zuwa yi lige ma, ai muna tare da ku da dafawa ko ai muna cikin kulawa, ai sai ka ga in gwamnati ta ce ai muna kula da ku, muna tare da ku, to za ka yi ta ganin taimakon ta yana zuwa akai akai, shine yana tare da ku din, an gane, aikace aikace a zo a yi taimako. To shi ma kalmar Allah yana kusa da mu, kusanci guda biyu, kusanci na gaba ɗaya amma da ilimi nan wajen kuma, da kuma wani kusanci hasatan lil mu'minina, yasa kaji ya ce wa bi ludfihi wa nusratihi li ibadihi al mu'minina, da kuma ainihin tausasawarsa da taimakonsa ga bayinsa muminai. Wa huwa ma zalika, tare da wannan da muka ce ma yana kusa da su da iliminsa, fauqa arshihi, Allah yana can saman al'arshinsa. La tukhalidu zatuhu al makhluqati, zatin Allah bai taɓa cuɗanya da halittarsa ba. Kar ka ɗauka dan ka jance da iliminsa, to shi yasa ake cewa da iliminsa, ai ma'ana ba da zatinsa ba. An gane, wannan maguzanci ne, an gane ko jahmiyanci ne. Jahmu ne fara zuwa da wannan aqidar, ka ce Ubangiji ya sauko daga saman al'arshi, yana liƙe da mu, yana liƙe da kai, yana liƙe da ni, an gane, yana kwataccen, yana kwararan can, yana jujin can, yana lillike da jama'a. Wannan babu shi addinin Allah. Yasa ka nan ya ce ma wa huwa ma zalika, kusancin can da ka ji an ce yana kusa da mu, da ilimin sa ne, ko kuma hasatan ga muminai da dafawarsa ne. Na fata an gane. Wa ma zalika fawqa arshihi, yana saman al'arshin sa, la tukhalidu zatuhu al makhluqati. Wannan kiristanci ne, Bayan Kiristanci wahadatul wujudi ne, ina fata an gane, filosofanci ne. Bayan haka jahamiyanci ne, cewa Allah yana liƙe da mutane, zatin Allah bai cuɗanya da duk halittarsa ba, yana sama da al'arshi. Dan Allah yana duk sanda ka ji an ce Allah yana kusa da mu, kusanci na ilimi yake nufi, yana sana da kai. Ina fata an gane, na sani ne, amma ba ya sako ne ya liƙe mana ba. Duk wanda ya faɗi wannan, ku daina yin wannan aƙidar, ka zazzage ta, kar ka ƙara. An gane, wallahi al'azim babu ita Qur'ani, babu ita hadisan Annabi. Annabi bai santa ba, sabon Annabi ba santa ba, kuma su taɓa yin ta ba. An gane, sai bayan bayan ƙarshe ƙarshen tabi'i tabi'i na ma sannan aƙida ta fara bayyana, aka ci gaba da yaɗa ta, Allah yana ko ina. A'a, an gane, qaribu in ka ce yana ko ina, sai ka ce bi ilmihi, amma la bi zatihi. Dan Allah wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Da Allah yana ko ina amma da iliminsa. Iliminsa yanzu yana nan, yana can saman rashi, amma iliminsa ya san ko ina. Ga abin da muke ciki, ya san abin da muke ciki. Wannan ita ce buwayar Allah. Madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Sai mu tashi almujibu ko idan Allah ya kaddara mana ainihin wato gobe. Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Akwai abokin karatun mu, Malam Muhammadu, Alhaji Muhammadu, gashi anan aka yake zama, kuma shine makocin masallacin mu na can da muke karatu, wanda yake liƙe da masallacin. Babu sa ta rasu je yake gaya min, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Karfe 8 ya ce za a yi jana'izarta, za a kai ta can kuma ainihin wato makabartar Ɗan Dolo. Allah ka yi mata rahama, Allah ka gafarta mata, Allah ya ba shi haƙuri. Karfe 8 ƙofar gidansa, a nan za a yi jana'izar nan ƙofar gidansa. Ubangiji madaukakin sarki ya yafe mata, ya ba su juriya, ya ba su kuma ladan rashin ta. Allah madaukakin sarki ka gafarta wa iyayen mu baki ɗaya da malaman mu. Idan ta mu ta zo, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu, Allah ka biya mana bukatun mu. Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta basirun shahidun, Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta qaribun mujibun. Nas'alu Allah al-karima رب العرش العظيم أن يطهر قلوبنا من الحسد والحقد، وأن يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا، وأن يرد عنا شر الحاسدين وكيد الماكرين، وأن يرد عنا شر الحاسدين وكيد الماكرين، وأن يرد عنا شر الحاسدين وكيد الماكرين. إنه قريب مجيب، إنه قريب مجيب، إنه قريب مجيب، إنه قريب مجيب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. من دار المساء.